الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yana gabatar mana da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To cikin yardar Allah mun ƙara haɗuwa domin ci gaba da wannan tafsiri na Alƙur'ani, wanda a yau muna 12 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1444. Allah ya haɗa ma wannan masallaci na Millatu Ibrahim da ke wannan yanki na Sabuwar Kawaji a wannan babban birnin jiha ta mu ta Kano. Insha Allah muna nan dai a wannan sura ta Baqara, sannan kuma za mu tashi kan aya ta 194. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah yake faɗin cewa ash-shahrul haram bi shahril haram, wato wata mai alfarma daidai yake da wata mai alfarma. Sannan wal hurmatu qisas, kuma duk wani wasu abubuwa na alfarma to su ma ɗaya suke da sakayya. To farkon abin da za mu fara lura da shi a nan shine akwai watanni guda 12 a cikin musulunci, domin as-sanatu isna ashara shahara, shekara cif cif watanni 12 ne. Shine faɗin Allah, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, shi amma minha arba'atun hurum. Ƙididdigar lissafin watanni a wajen Allah guda 12 ne, suna nan a littafin Allah fi kitabillah, tun daga ranar da Allah ya halicci sama da ƙasa. Amma a ciki ko daga waɗannan watanni guda 12 akwai guda huɗu waɗanda su masu alfarma ne, su ne salasatun mutawaliyat. Akwai guda uku waɗanda su a jere suke, waɗannan guda huɗu su ne zulqa'ada wa zulhijja wal Muharram. Waɗannan a jere suke. Wata na 11 shine zulqa'ada, da kuma wata na 12 shine zulhijja, da al-muharram shine wata na farko a cikin jerin watannin. Wa Rajab, sai kuma watan Rajab, mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, wanda shine wanda shi kuma yake tsakanin Jumada da Sha'ban, wanda ake kiransa watan azumin tsofi, shine Rajab. Sha'ban kuma na sallar tsofi ko? To a takeice waɗannan watanni masu alfarma ba ma a wajen musulmai ba, tun ma kafin zuwan musulunci a wajen Larabawa waɗannan watanni huɗu suna da girma, don haka ba sa yaƙi a cikinsu. Duk wata matsala saboda haka ana jingine ta. Kun ga watanni ne na aikin haji, su kuma suna aikin haji, sannan ba sa son baƙi da za su shigo musu su zo su fahimci akwai wata matsala ko su ga wata matsala tare da su. Da haka sai suka ware waɗannan watanni su zamanto na musamman na daban. To kuma haka a musulunci ma yake, gashi Allah ya faɗa, ai fiha minha arba'atun hurum.
Daga cikin waɗannan watanni 12, to akwai guda huɗu ɗin da suke masu alfarma, su ne waɗannan da aka jero kamar yadda na bayani. To kun ga kamar yadda ayoyin baya suka nuna irin ta'addancin da waɗancan kafirai suka dinga wa musulmai na tsokana da rigingimu, har dai ta kai ga su musulmai sun nemi izini wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam su kare kansu. Daga nan kuma Allah ya saukar da aya, an taɓa su to su ma kada su yi sake, saboda haka su rama, su ɗauki mataki. To don haka ko da a watan Almuharram ɗin ne, to wannan ba zai hana cewa a kafsa ba in an taɓa su su taɓa. An ce musulmi su kiyaye alfarmar masallaci, masallacin harami. To amma ko da a nan ɗin ba, idan ya zama na sun taɓa su, aka ce to kar su ƙyale su, saboda abin nasu ya zama toshe gantaka. To tunda an saka musu hannayensu, to kun ga ba za su zuba ido suna kallo a yi musu waƙa shika tashi ba. Kamar yadda na faɗa jiya, shi musulmi ba rago ba ne, ba kuma ɗanci ma zaune ba ne, ba kuma tubus-tubus ba ne. Saboda haka in an taɓa shi to dole a ji shi, in an taɓa shi dole a gan shi a zahirinsa cewa ba kan wallasa ba ne. To idan koda sun yi la'akari da ire-iren waɗannan wurare masu alfarma na wata ko kuma a'a na wuri, az-zaman wal makan, wuri ne ko a'a lokacin ne, to duk waɗannan babu maganar wasa. Saboda haka su ma za su ɗauki mataki domin ainihin wato kare kansu. Shine kamar yadda mala yake faɗa, idan sun afka muku wato da yaƙi fi shahril haram, a cikin wannan wata mai alfarma, to faqatiluhum fihi, kuma ku yaƙe su a ciki, fa innahu qisasun, sakayya ce bima fa'alu fihi, da abin da suka aikata a ciki. Ga idan sun muku kuma ku yi musu wannan sakayya ce. Ba za a la'akari da ce a to ai tunda mai alfarma ne wannan, a'a, to daidai yake a wajen sakayya. To sai Allah ya ce faman i'tada alaikum, duk wanda ya muku ta'addanci, duk wanda ya muku ta'addanci, fa atadu alaihi bimithli ma atada alaikum, to ku yi ramuwar gayya kuma daidai. Amma fa ba ramuwar gayyar da ake cewa ta fita gayya zafi ba, a'a, kar ka wuce gona da iri. Ku yi daidai da kwatankwacin abin da aka yi muku kuma misalin yadda suka yi muku ta'addanci, to kuma ku yi musu ta'addanci kamar yadda suka yi muku. Wannan shine tsari na addinin Allah, yanda zai zama na cewar ba wani abin da yake na ɗaukar alhaki ko kuma ya zama na cewa an zalunce su, babu batun maganar a zalunce su. Amma a tafi da abin yanda ya kamata, laifinsa ne, su suka taɓo ku, to tunda suka taɓo ku, saboda haka musulunci bai ce ku zuba musu ido ku ƙyale su ba. Ai da can an yi, sun yi haƙurin, manzo Allah ya rarrashe su, ya kuma hana su, ya kuma tare su. Amma kuma yanzu abu ya riga ya tsamari, ga musulunci ya kafi ya kama wato wurin zama sosai, kuma sun yawaita. Tun da dacen lokacin da aka yi musu illa ba su da yawa, ba su da yawa. Kun ga a kame su, a bautar da su, a kashe su, haka aka dinga yi musu. To amma yanzu sun haɗu, sun taru, sun yawaita, to kuma sai su ci gaba da zuba ido, don haka ana wulaƙanta su, ana lakatar hancin su, to wannan ba zai yi ba. Don haka wannan abin nan idan aka taɓa ku, to don haka kuma ku rama daidai da kwatankwacin yadda suka muku. Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna wa'lamu, ku sani cewa annallaha ma'al muttaqin, Allah yana tare da masu tsoron sa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da lalle a ji tsoron sa a cikin dukkanin sha'anannuka, ba wai maganar ma yaƙi kaɗai ba. Jiya an yi bayani dangane da idan ma an zo wajen yaƙin nan akwai wasu abubuwa da ba a taɓa su, da haka ba za a wuce gona da iri, kamar abin da ya shafi kisan mata, rushe gidaje, kisan marasa lafiya, kisan yara ƙanana, lalata gonaki da sauran itatuwa. Duk wannan ba za a yi su ba, saboda ba abin da yake daidai ba ne. Wannan duk wanda ya aikata kun ga ta'addanci, idan haka ya zama azzalimi, da haka ya zalunci. To haka dukkanin cikin sha'anin naka dole a ji tsoron Allah, kuma mutane su dinga sanin cewa annallaha ma'al muttaqin, Allah tare da masu tsoron sa yake. Za ka yi sha'awa, zan yi sha'awa ya zamo cikin masu tsoron Allah don mu kasance tare da Allah. Wanda yake tare da Allah, alhamdulillah, Ai Allah zai isar masa a cikin dukkanin kowane irin sha'ani ko a ina ne kuwa. Na mu je gaba, wa anfiqu.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar da dukiyoyinku a cikin tafarki na Ubangiji, wajen ɗaukar kalmar Allah, wajen yaƙi, wajen ciyar da bayan Allah. A haka duka ku ciyar, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ainihin wato ku kai hannayenku zuwa ga halaka. Wannan hannaye wato kada ku kai kawo nan. Allah ya ce hannaye domin kada a ɗauka kawai a wai hannun za ka ɗauka ka je ka kai cikin halaka, ba haka ake nufi ba. Don haka kada ku ɗauki hannayenku ku je ku kai ga abin da yake na halaka ne. Mun ga can wata aya da Allah yake cewa bima kasabat aydikum, da abin da hannayenku suka aikata. Ai ku a karan kawunan ku kanku ne aikata wannan aikin, ba wai hannun ba. To amma
ما أصابكم من مصيبة
ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. To ka gani, duk wani abin da ya same ku, to wannan na daga abin da kawunan ku je aikata ne, ba hannayenku ne suka aikata ba. To don haka kada ku ɗauki hannayenku kai cikin halaka, kada ku ɗauki kawunanku ku kai shi ga halaka. Allah ya yi umarni ku ciyar, kuma ciyar wannan ta zamanto a fifita ta a ɓangaren abin da ya shafi wannan yaƙi. Ku ciyar, ku ɗebo dukiyar ku bayar saboda a fita a je a yi duk abin da za a yi domin ɗaukar ba yaƙi kaɗai ba. Mun ga hatta da a wannan da ake yi tana buƙatar dukiya. Ta masu kirari da'awa sai da dawa, in babu dawa sai a shiga dawa, da an shiga dawa kuma sai a kama a dawa. To kun ga lamari kun ga ɓaci. Da aka so ake duk wanda zai fita da awa ya koshi, ya ce koshi, kuma kar ya tafi da buƙata can. Domin kai da za ka yi wa'azi ba za ka je kuma kana neman na hannunsu ba. A kar ka nemi na hannunsu. Gara ma a ce a shirye kake, bayan kai musu da'awar kana da wani abu kuma ka ɗiba ka ba su. Shi yasa kullum mai da'awa ake son a gan shi cikin kwarjini malam, yana cikin kyakkyawar haiba. In an gan shi ras yake ba, da suturarsa da jikinsa da komai nasa tsaf. Saboda haka alhajin birnin ya haɗu da kai kare ɗauka kawai bara ka zo masa. In ya ga dama ya bayar, ya ga dama ya riƙe. Amma dai Allah ya gaya masa cewa tun da shi yana da wadata, shi kuma malam an tsare shi kada ya tafi ko ina ya zauna ya ta aikin Allah. To a ɗebo dukiyar shi ma kamar yadda ake taimakon kowa, saboda haka shi ma a taimaka masa. Lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Ga waɗannan marasa shi ɗin talakawa waɗanda aka tsare su, an tsare su ne saboda tafarkin Allah. La yastati'una darban fil ardi, su ba sa samun dama da za su bazu a cikin bayan ƙasa su shiga gari ko su tafi kasuwa ko su tafi wasu wurare domin zuwa su je su nema. Ba za su samu wannan damar ba, su ba za su yi yin aiki ba, su ba za su tafi gona ba. Tare da cewa ba a son malami mai da'awa ma ya zauna din ba yi da sana'a, tunda duk annabawan da Allah ya turo manzannin nan kowanne yana da sana'arsa. Kun ga akwai wanda yake kafinta ne, akwai wanda yake manomi ne, akwai wanda yake makiyayi ne, duk an samu a cikin waɗannan manzanni da Allah ya turo. To haka malami shi ma mai da'awa ya zama da kana da sana'a, to za ka fi kwarjini, za ka fi barazana, kuma za mu abu sauraron naka. To don haka ya zama da cewar waɗanda aka tsare sun nan su ba su da dama su tafi bayan ƙasa su je su lalubo ko su nemo. To ya kamata a taimake su. Allah ya ce ana iya gane su da alamominsu. Ta'rifuhum bisimahum la yasaluna nasa ilhafa, ba sa naci wajen roko. To da wuya ma su roƙa din ba, ballantana ma su yi naci. Ka gansa a ƙofar gidanka sun zo sun samu wuri sun yi dirshin sun zauna suna jira Alhaji sai ya fito, kai kuma ka gama baccin ka ka fito, sai ka fito shi kuma da gaba ta mala ya taso. A'a, ba zai iya wannan ba, don wannan zaman da zai takara nawa zai yi a gida, ai kaga zai yi da yawa. Fatawa nawa zai bayar, tana da yawa. Nazari nawa zai yi, yana da yawa. Saboda haka wurin ƙofar gidanka ba nan da wurin zama, shi ba zai naci.
In ma kuma ta ƙure masa ta kai ga ya tambaya, ka bashi, ka bashi, baka bashi ba, gobe zai dawo ba, ko ba zai kuma aiko maka ba. Rike kayanka, Allah zai bashi, ai Allah ya san da shi. Ai to haka tsarin yake kuma haka lamarin yake. A taimaka. Dole wajen maguza wannan da ake zuwa kuna kallo akwai ƙungiyoyi da suke fita domin su je su yi wa'azi. To bai kamata a dinga ƙyale su a haka ba. Waɗannan su Allah ba su bakuna da hikimomin da za su yi amfani da su kuma da lokacinsu wanda za su taka su tafi su je su samu mutanen da cikin ƙauyukansu. Akwai fa haɗari cikin wannan abu, saboda ma ka tafi wajen abokin adawa, wajen wanda bai san wannan abin da za ka je ka kai masa ba, to ka auna ka ga yadda za a karɓi mutum. Wani fa sai ya fuskanci wulakanci kala kala, wani a gwaba masa magana, wani addinin ma za a yi wa ta'addancin, amma ya zai yi tun da shi ya kawo kansa, dole rarrashi zai yi, kuma sai ya yi dabara yadda za a samu in Allah yadda shi dai wafto ko da ƙwaya dai ne ya fahimci addinin. Haka suke wannan nacin. To su Allah ya sare musu wannan da lokaci da bakuna da hikimomi da kwakwalen da za su je su yi amfani da shi. To kai kuma kana nan, kana kasuwa kana samun kuɗi, kana fatauci kana samun kuɗi, kana aiki kana samun kuɗi, kana da makami kana samun kuɗi. To me ya kamata kai? Sai ya ƙarfafi waɗannan masu wa'azin duk lokacin da za a fita a tafi inda suke buƙatar taki, ba su gudunmuwa ta taki. Inda ya kamata a je a kai musu magani, ba su tafi da shi. Ko dai wani irin salo ne ake bi domin a yi, to lalle dukiyarka ta zo. Ka sama musu mota wadda zai zama na cewar ta taimaka musu wajen gudanar da ɗawainiyarsu. Kar ya zama na cewa suna zuwa a wulakance, sai sun hau motar haya, sai an je an sauke su, shiga kwararren ma ko kuma lungun ko labin da za su bi, wannan duk ya zamanto aiki. A'a, sama musu mota. Kana da iko, hukuma ce, sama musu mota. Ya zama na cewar tun da su kansu hukumar an rage musu aiki. Saboda samun waɗannan ƙungiyoyin da suke fita wa'azuzzukan nan da maguzawa ba ƙaramin aiki suke ba. Aiki ne irin na sahabbai, ɗaukan addini. Saboda haka inda bai je ba a je a kai shi, waɗanda ba su gane ba a je a fahimtar da su ga addini domin samun shari'a. Da an yahdi Allahu bika rajulan wahidan ko khairun laka min humrin ni'am. Allah ya datar da kai mutum ɗaya shari'a hannunka, wannan shine mafi alkhairi gare ka daga wannan ka ci an ce ka mallaki wasu jafa-jafai malam manya-manya, wanda a wancan lokacin wannan jajayen raƙuma su ne ababen alfahari, su ne misalin waɗannan jib-jib ɗin. To kawai ka je ka yi wa'azin, wani ya gane, ko ga wani yana kuskure akan abubuwan da yake, ka zauna da shi ka fahimtar da shi, Allah ya taimake ka ya karɓa. To ya ko Allah ya ce za a ɗauko maka wata Lexus ko wata Prado a ce maka gata, to kai ka wuce sa'a, alheri ya same ka. Allah kenan. Eh, saboda wannan tanadin da irin abin da Allah zai maka sai ka sha mamaki. To da haka ku ciyar a tabarkin nan na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma kada ku kai kanku cikin halaka ta hanyar da za ku danke dukiyar nan taku. Ku ba za ku ɗauka ba, ku ba za ku bayar ba. Saboda haka wannan halaka ce. Lallai idan Allah baka arziki, to ba a ce wai ka ɗebe arzikinka ga baki ɗaya ka bayar ai ta aikin Allah da shi ba, kai ka manta da kanka ba. A'a, kai ma ka yi rayuwa mai daɗi, ka yi rayuwa ta inganci, ka yi rayuwa ta walwala. Haka ake buƙata. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, amma wala tansa nasibaka min ad-dunya. Da abin da Allah ya baka din, to ka sai lahirarka. Eh, kai hidindimu inda ake sadaka, je kai ma ayi da kai. Inda ya kamata a bar taimako ka bayar, da ya kamata ka yi kyauta ka yi kyauta, da ya kamata a gina a gina, masallaci ne, gidajen da za a kula da marayu ne da sauran al'amura. To ko ina hannunka ya je wurin, ka sai wa kanka aljanna. Amma kuma kar ka manta da rabanka na duniya. Wannan rayuwarka ta duniya, a ganka abin hawanka lafiyayye, abin hawanka kyakkyawa mal. Idan ka saka hula a ga hularka mai kyau. Kar ka yi arziki amma kuma a ganka a dukunkuna mala. Da an yi magana ka ce gudun duniya kake, to me zaunar da kai? Ah, da ka a duniya kuma ka ce kana gudun duniya? Ko waɗannan abubuwa ka ce ai daudar duniya ce, kai ba ruwanka da ita. Wa ya gaya maka? Ai ita rayuwa sai da naira. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wayan gari da asuba sai ya roki Ubangiji tsari daga talauci da kafirci. Haka da yammaci sai ya roki tsari daga talauci da kuma kafirci.
Ai kadal wai faqru an yakuna kufran. Kadan ya rage fa talauci ya zama kafirci ba. Nawa ne suka zo suka yi ridda saboda harka ta rayuwa? Yana cikin wahalar rayuwa kawai shikenan sai ya ce maka shi yanzu bari ya tafi, kafiran nan suna tallafa mutane, suna ba su abin da za su rayu, za su iya ba shi rance da sauransu. Can ina jin ko shekara guda kenan yanzu, ai ina tsammanin nan wajejen ko Katsina ne, akwai ina jin an kai wa shi mai martaba sarki matsalar wani bawan Allah da ya samu irin wannan, ya je aka ba shi mata, aka ba shi tallafi, sannan kuma aka ce za a ranta masa kuɗi wanda zai yi amfani da sai ko tarakta ce ta noma. Allah ya taimaka wasu suka fahimci abin da yake faruwa, da haka suka je suka kai matsalar can, aka samu wannan abin da duk aka bashi aka mayar, duk dai komai aka warware shi, kuma aka ɗauki matakin da ya dace sosai a kai. To wani lokaci mutane ne talauci ne, kuma yana tsammanin kwanaki a nan masallaci cikin karatukanmu ana gaya mana wani wanda ya rubuto min shi wani rubutunsa akan yana neman aure, saboda haka ya kuma damu da ya auren, amma lefe ya gagara. Sai bugu yake wannan ya turo min da sako yana neman shawara a wajena, me shawarar da zan iya bashi akan wannan. Nace ka je ku daga lokaci mana, ai ba dole lokacin da aka sa sai ya ce ai an daddaga dama. Ce to in an daddaga yanzu abin da ya kamata ka je ku zauna tare da su, ai laifi baya cikin sharuɗan aure, saboda haka ku iya daidaita da su, kai ƙoƙari ka riƙe musu yarsa amana, a nemi sadaki mana a biya. Idan an biya sadakin nan ai shine auren, ko kuma siga na daga ciki, shaidu na daga ciki, muhalli ya samu ga miji ga mata an samu ko to sai me, sai wali. Shine babbar magana kenan, tunda duk wani aure da aka yi shi babu wali, auren ya zama batacce. Ko sun je sun zauna za a iya ruguza auren, ba ba da ita ba, waya ba da ita a ce a ai guduwa suka yi suka je wajen wani mutum, wani mutum ina ubanta, babanta shi ya kamata ya ba da ita. To na faɗa masa ka je ku zauna tare da su, ku tattauna ga yanda za a yi, ga yanda za a yi domin a samu maslahar ta a warware ta. Ya ce to can daga baya sai sake rubuto min, wallahi yana cikin matsananciyar damuwa, shi yana ganin idan bai samu abin da yake so ba zai iya kashe kansa. Ka ji hauka kawai dan ka rasa kuɗin lefe ko baka yi auren ba sai ka kashe kanka. Ba shi ne ake ta samu ba, ko yarinya idan an hana ta wanda take so uban ya hango wata illa, ko kuma irin iyayen nan waɗanda su ko masu kwaɗayi ne, da can akwai na kirki yana zuwa wurinta, amma yanzu kuma wani mai kuɗi mai arziki sai ya fito. Da haka da mawadacin ya fito sai kuma shi ma uban sai ya canja labari, sai ce ai za ki fi samun nutsuwa a wannan gidan, saboda aikin ga wannan mai rufin asiri ne, ga shi yana magana zai kai ki Makka, zai kai iyayenki Makka. To kaga wannan kwaɗayi ne, ya shiga kwaɗayin abin duniya, don haka sai ya canja. Ita kuma yarinya ta kafe wancan talakan, wancan marashi ɗin, ita shi take so. To akan ba a bata ba sai ga ta je ta nemo wani abin da yake na sinadarin da za ta yi amfani da shi ta kwankwada, wai ta kashe kanta. Ce kashin bera, tsafiya fiya, wace tsiya. Mutum waya ce wannan zai je ya ɗauko, saboda haka kana ji kana kallo ka zo kashe kanka a banza saboda harka ta rayuwa. Kuma ana iya samun makwafin wannan abin ko madadinsa, za a iya samu kuma ya fi shi alkhairi, tunda shi sha'anin rayuwa gaba ɗaya a hannun Allah yake. Ka nemi yardar Allah, ka nemi dacewa a wajen Allah, baka san gobe me Allah zai baka ba. Kuma shi yasa ake son a yi haƙuri. Duk yadda ka samu kanka ka yi haƙuri, kuma ka kalli na ƙasa da kai. Akwai da yawa duk ka ɗara su. Ina mutumin nan mai ɗan warki, wanda tsohon labari ne, tsohuwar kissa ce, wanda shi talauci ne dame shi, babu abin da yake iya mallaka in banda warkin da yake jikinsa. Wannan ɗan pants ɗin na fata da ake ɗan ɗaura shi ne warkin.
Shi kadai tsirara yake yawo a haka. Don haka ya kamo hanya ya taho, ya samu mai martaba sarki na garin. Sai ya ce talauci da tsiya sun dame shi. Da haka abin da nake so, mai martaba, ne kawai a kashe nan huta. Kun ga tsiyar ba tun yanzu ake ba, an daɗe ana yi. Ce a kashe kai? Ce eh. Ya kira ba faɗin sara, ya ce gashi nan, maza ku tafi da shi, tsiya ta dame shi, saboda haka yana son ya bar duniya. Aka kama hanya, ana cikin tafiya, kafin a karasa inda za a sare mar wuya, sai ga wani a guje ya taho yana da Allah ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Sai suka tsaya. Sai ya ce da mai saran kai, da Allah idan ka sare shi an kashe shi, to ni wannan dan warkin nasa nake so, da Allah ya taimaka min da shi, ina da buƙata. Sai ya ce ya fasa. Eh, a mai da shi gaban sarki. Aka dace da sarki, ya ce shi ya ga wanda ya fi tsiya, don haka shi yanzu ya haƙura. To haka rayuwa take. Eh, wanzur ila man asfala minka, kalli wanda yake na ƙasa da kai. Idan kana son gode wa Allah, sai ka kalla. Idan kai yanzu ɗin gishi kake yi ko kana tafiya a shagide, wani wajen ciki yake, wani jan gindi yake, yana jan duwawansa a ƙasa malam. Wani tsallan da yake sai ka yi mamaki malam, sai ka tausaya masa. To kai kawai dan shi kenan ka zama gurgu, sai ka shiga tashin hankali. Ka gani? To kowa ya rufa kansa asiri, kowa ya dinga kallon na ƙasa da shi da ka lura ka ga a'a, na ɗara wannan. Yanzu asibiti ne ake zuwa, sai ku tarar da cewa an zo an kwantar da mutane reras nan, kai kana nan a gida da ƙar sai an kwantar, sai an tayar, an riƙe ka, an sa a mota ko an dora ka a daidaita. Ana zuwa asibiti kawai sai ka ga can sharbe sharbe wannan. To kai da aka kama kama su duk wanda aka kama ma ba zai iya miƙe. Ya za ka ji a wannan lokacin? Nawa ne suka warke da haka? Ai ko wanda da an je asibiti likita ko to ka gani, sai an zo an kakkamo mutum da ya ga wani ko kuma yana zuwa sai ya ji ana inna lillahi wa inna ilaihi, a ce menene? Ce ai ya cika, ya cika. Sai ka ga ya miƙe shi kuma ya fa warke ba. Eh wallahi ca zai a da gida. To ai dillan dillan din shi ba ta zo masa. A to abin ne akwai takeici malam. Allah ya sauke. Da haka mu zamanto masu tara hankalin mu wuri ɗaya, mu zamanto masu mai da lamarin mu zuwa ga Allah. Allah yana sane da mu, kuma Allah zai taimake mu. Wahala ba ta kisa, wahala ba ta kisa. Duk yanda ta kai ta kawo, wallahi kai haƙuri, wata rana sai dai ka ba da labari. Da yawa da yawa sun yi arziki malam a ƙasar nan, wanda idan ana baka tarihin su, tarihin iyayensu da tarihin yanda suka yi rayuwarsu, duk a wahala suka taso. Iyayen ba kowa ba ne, iyayen ba su da komai, amma yau sun yi haƙuri, sun sha azabar, sun sha wuya, sun sha talaucin, amma fa yau sun zamanto ababen misali. Su suke taimakon wasu, sun fi ƙarfin wannan abin na rayuwa. To don haka kuma me yasa ba za ka yi haƙuri ba? Me yasa ba za ka daure ba? Ka zamanto muminin da manzo Allah ya magana, idan alheri ya same shi ya gode, idan aka san haka ya same shi saboda haka ya samu ya fuskanci tashin hankali, to haƙuri yake. Haƙuri shi fi tasiri. Da yawa ɗin sun yi arzikin kuma yanzu sun zo talauci ya zo musu, amma ya za su sai suka haƙura suke ta rayuwarsu a haka. Ai ba su fidda tsammani ba, ba za ka ɗebe tsammani daga rahama ta Ubangiji ba. Wataƙila gobe na nan sai ga ta inda Allah zai bullo maka da wani abin, sai ka sha mamaki. Allah ta'ala ya azurta mai wadata mu. To da haka Allah ya ce wa ahsinu, ku kyautata duk abin da za ku yi, ku yi na kyautayi, na mutuntawa, a samu ihsani da yadda za a samu cikakkiyar da'a da jawuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna Allah yuhibbul muhsinin, lalle ku sani Allah yana son masu kyautatawa. Na mu je gaba.
وأتموا الحج والعمرة لله. فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa atimmul Hajj wal umrata lillah, ku cika aikin haji da umara domin Allah, zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan cikawa din shine mutum ya harama da wannan ko in ma umara ko aikin haji, ya zama na cewa minal miqat, daga miqati inda ake ɗaukan wannan harama. Misali da yawa yawa dai inda aka ba da misalin miƙatin nan kai tsaye shine wanda ya tafi ya je ya sauka Madina. Idan kana Madina za ka tafi Makka domin a can za a je a aikin haji. To akwai Zulhulaifa. Wannan Zulhulaifa a nan ne wurin da ake zuwa a yi shiri na ɗaukan aikin wannan umara ko aikin haji. Abin da yake faruwa shine za ka je ka yi wanka. Akwai banɗaki ko banɗakuna burjik ga su nan. Akwai tafkeken katon masallaci. Akwai masu sai da harami. Akwai katuwar kasuwa ga ta nan. Masu sai da harami ne, masu sai da jakunkuna, masu sai da takalma, su lefas duka, dan dai ka ji daɗin tafiya kuma ka yi aikin ka lami lafiya. To za ka shiga ka yi wanka, to daga nan fa za ka cire komai na jikinka. Ko pant ba za ka zabbari a jikinka ba. Don haka za ka ɗauko waɗannan mayafayya guda biyu farare, ka ɗaura ɗaya kamar zani. In ma baka iya ba, to ranar dole ka koya. Ƙwarai kuwa, dole ka koya. Shi yasa masu ɗaura tawul a gida su suke ƙwarewa. Sai ga mutum to in ya je sai to yanzu dai kai ma ka zama kwatankwacin matan. Gara ire-iren mutanen Saudiya, mutanen Indiya, Pakistan, za a ga su suna ɗaura kwarjan lada ba. In sai a gansu yanzu kuna aikin haji amma duk gansu da zannuwa a jikinsu. Kai kuwa bai ka saba da shi sai jeans ko? Eh, sai tight. Eh, to sai kuma ta zoge. Ka ja ka zarge kanka ka ɗaura. Su gara can su suna yin ma wanduna da roba. Amma mu nan za ka ga cewa duk ai ta zoge ne ko maballai. Shi yasa na ce jeans ko kuma abin nan ko ta zoge. To amma aka je can to za a yi wannan shigar. Idan ka ɗaura wannan zanin sai kuma ka ɗauko gwadon mayafin, shi kuma sai ka rufa a kafaɗarka. Kafaɗarka haka za ka rufe shi kenan. To daga nan kuma sai ka zo sai ka ɗauki niyya. Tun daga nan ka yi nau'in aikin hajjin da kake so za ka yi, tun da nau'in aikin hajji ya kai kala guda uku, to a nan za ka ɗauka. In tamattu'i ne to sai ka ɗauki tamattu'i. Zai zama na cewar akwai aikin hajji akwai umara a haɗe tare da shi. To akwai ƙirani, wanda shi ma ƙiranin hajji ne da kuma da abin nan da umara. To amma sai dai suna da bambanci. Shi idan ka shiga to ko da ka je ka yi abin da za ka yi na farkon nan, to fa za ka zauna ne a cikin tsarinka, a cikin mayafayyan ba dama ka cire. Amma mai tamattu'i idan ya je ya riga ya yi aikinsa na umara, saboda haka in ba lokacin aikin hajji ba ne da sauran kwanaki da za a fita, to shi zai iya cire kayansa, kuma zai iya ci gaba da abin da yake kamar cire farci, kamar cire gashi, wannan da zai iya yi. In yana da iyali babu laifi zai je ma iyalinsa. Amma idan ya zama na cewa wannan nau'in aikin hajji na kira ne ya ɗauka, to yana cikin mayafai, yana nan kuma dokokin mayafan suna nan a kansa har sai an aikin hajji an gama tukunna, to sannan to sai kuma ifradi. Shi kuma ifradi wannan niyya ne da aikin hajji kadai a ciki. Shi din ma da mayafin naka za ka yi ta zama har ka yi ka gaba. To waɗannan nau'ika su ne aikin da za mutum zai ɗauka To dan haka ku cika wannan aikin lillah ga Allah tabaraka wa ta'ala, saboda kun ga ibada ce wadda tana ɗaya daga cikin wannan rukuni na musulunci guda biyar. Shine ya zo na ƙarshe ko aikin haji. Allah ya baka dukiya, ya baka arziki, ya baka wadata, yalla maza kai harama. Kar ka zauna jira, kar ka zauna kana kai bari sai ka ga yanda kuɗin suka ɗan ƙaru nan da shekara 3, 4 ko 5. Wai sai mutum ya ce maka wai sai sannan zai tafi, wa zai jira ka? Ka sani ko kafin lokacin yan yahu yahu sun yashe kamala, sun gama da kai. Ga su nan kullun nema suke, suna ta shirya dabara, in ka bullo ta nan gobe su bullo ta can. To in suka zo suka yashe kai yanzu babu kuɗin yaya, sai da na sani, sai ka dinga wallahi da na sani ma da ɗiban kuɗin da ne na tafi aikin hajji na je na dawo. Daga baya kenan. A daga baya kenan. Na Allah bai kira shi bai ba shi kuɗin. A wani kira kake jira kuma? Haka ba haushe yake sai ya makale sai ya ce Allah ne bai kira shi ba. Ba ya baka kuɗi ba. Kuma hanya lafiya lau ko? Babu wata matsala. Eh? Kuma lafiyar ka kalau kai ma. Kuma gashi ka balaga. Kuma gashi kana da hankali. Kuma ga kai musulmi. To me kake nema yanzu? Kaddara. Ai akwai ganganci kuma. Eh to wani shirin gidan rediyo ko? Shi wai kaddara ko ganganci? A to kaga wani abin gaskiya ne, kaddara din tana iya shigowa. To amma akwai abin da ganganci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ni'matani maghbuna kathiran minan nas. Ni'imomi guda biyu da yawa mutane kayin wasarere da su. Lafiya, lokaci. Idan Allah baka lafiya, yi maza yi amfani da lafiyar taka. To yanzu kana da lafiya, kar ka yi sakacin da kuma rashin lafiya za ta zo. Ga kuɗin kana kallo, amma fa ba dama yanzu ka tafi aikin haji. Saboda me? Saboda baka da lafiya. Mara lafiya ina shi na zuwa aikin haji. Kun gani? To haka kuma lokaci. Yanzu ku duba, aka zo aka waye gari da aka zo aka yi corona. Mutane fa duk sun biya kuɗin aikin hajjin su, amma haji ta gagara. Mutane sun biya umara, umara ta zo ta gagara, babu damar tafiya. Gashi kaga lokaci ne. To idan yanzu a lokacin bayan corona kafin a tafi sai Allah ya karɓi ranka, ba kai kanka illa ba. To tun kafin corona ya samu kuɗin, amma yayi abin da ya kamata sai ya ki, sai ga wata matsala ta shigo. Ko matsaloli da yawa suna shigowa, yanzu sai kaga wani dalili ya kawo, ko ta annoba ta zo, ko kuma a kurin mahukunta Saudiya sai su ce to wannan shekarar banda ɗan shekara kaza, don wasu dalilai irin nasu, banda ɗan shekara kaza kada ya zo. Kai kuma yanzu ka shiga wannan shekarar, ya za ka yi? Sai da kai ta kuka. Kuɗin nan idan dafa su za a tukunya ka cika da daga dafa, don ba dama ba za ka je ba. Saboda haka ka yi amfani da damar ka, ka yi aikin haji. Aikin haji akwai alkhairi a ciki, saboda na farko dai yana kore talauci, da umara da haji suna kore talauci. Abu na biyu, zunubi. Yanzu nan za su wanke zunubi malam. To da Allah me yasa ba za ka je ba? Yanzu shi ya riƙe kuɗin ne saboda kada ya ba da kuɗin an ce miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3. Kai, miliyan 3. Yanzu ya ba da miliyan 3 nan ya je ya dawo, ai kamar hasara yi. Wallahi ba kai asara ba. Da za ka kyautata niyya, saki ukun ka je ka dawo, sai ka ga 10 ta shigo. Nawa ne suna can suna aikin haji kuma kuɗi yake zuwa musu, kan su dawo kuɗin ba sun dawo. Sai ka ji kuna aikin haji da mutum, wallahi na baka labari yana cewa kaga da wallahi ba zan zo ba, amma kaga sai na yadda sai na taho. Ka ji ni fa na mai da kuɗi na ba, na ma ci riba akan kuɗi na. Ina ruwan Allah? Kai saboda Allah, kyautata niyya, kyautata Allah zato. Lafiya lau zaka tafi kuma lafiya lau zaka dawo, kuma sannan zaka samu abin da kake nema. Ai to wanda dattijo ne bafulata ne da suka yi aikin hajjin da wani. Da ya aikin hajjin ya ji daɗi, ba dattijo ba kai, dattijon yana gida. Waya shi dattijon ne kullum shi yaron idan ya masa magana ya ce bafa, ya ce aka masa in sai da canu in tafi aikin hajjin nan. Sai ya ce a'a canu fa karkasa ya to tunda ka san bafulata ne da shanu. Shi baya wasa da wannan kadara. Amma fa suna tafiya aikin haji sosai, suna zuwa umara sosai kuwa. To ya matsa ya matsa, to shi na ba wannan da suke aiki haji tare.
Ya ce to dai daga baya dai babba ya yarda an sai da shanun nan wasu daga ciki, saboda haka yanzu ya taho aikin haji. To ashe shi ya ji daɗin aikin hajjin nan, ya ga birni, ya ga gari malam, har askirim ya sha a wannan lokacin. Ai a to me furanka ya more kuɗinsa, gashin kafa kaza malam. Saboda haka ya ce da shi ne yake ba wannan labari, ya ce ka gani ina faɗa babba zan zo, zan zo, babba yana a kar ka sai da cano, kar ka sai da cano. Ya ce a radu baɗi ma sai na dawo. Eh yawwa, eh to kaga saboda jin daɗi ya ce wallahi a radu baɗi ma sai na dawo. Kaga sai babba ya shirya kenan, ya zo zai sake sai da shanu. Tunda akwai arzikin Allah ya musu wannan wadata. Akwai arzikin, sun samu arzikin, ba wai sun rasa arzikin ba ne. To amma kuma sai ga mutum wai yana tsoron ya ɗebi kuɗi ya kashe. To wallahi malam, duk mutumin da yake tafiya aikin haji ko umara, ka je ka yi mai kyau yanda ake buƙata, to za ka samu kankarar zunubi kuma za ka rabu da talauci. In dai talauci ne, Allah ya da ka riga ka huta, Allah ya taimake ka. Da haka duk wanda bai ba, ya yi ƙoƙarin cewar ya ga cewar ya aikata. To irin waɗannan aikin lallai shine Allah ya ce to a cika su, wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin haji da umra ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa in uhsirtum, idan ku wani dalili ya kawo an tare ku, ko dai hanyar ba ta da kyau, ko jirgin ku ya yi batan kai, ko ku rashin lafiya bayan kun yi harama da aikin hajjin nan. Akwai wanda zaka ga sai ya shiga Madina kafin a zarce a tafi Makka, to sai ka ji an kai shi asibiti, sai a kwantar da shi a asibiti, ya je ya kwanta. To wannan kwanciyar da zai je a asibitin nan, to sai ga cewar ya samu wannan matsalar ta kwanciya a asibiti har a aikin hajjin ba, in ba sa'a ba sai ga bai samu lafiya ba. Akwai wata alfarma da abun arziki da mutanen Saudiya, Allah ya saka musu da alkhairi, da suke yi, kamar wizara ta ministry ta harkar lafiya. To za ka ga cewar ana ɗebo marasa lafiya a cikin motoci na ambulance. Irin wannan ambulance ɗin sai a kawo mutum filin Arfa, don da alhajju Arafa, inda aikin haji ne, to tsayawa Arfan nan ita ce aikin haji. To sai a kawo su a cikin motoci a ba su. To ka ga dai mutum alhamdulillah ya samu aikin haji, ko da bai da lafiya ɗin ya da ka gani lafiya lau. To idan ya zamana wani abu ya kange, to don haka fa mastaysara min alhadi, abin da ya sawwaka gare ku na hadaya da za ku yi, to sai ku yanka. Wannan da suke da hadaya mai tamattu'i, saboda haka sai ya yanka wannan dabba ta sana abin da ya sawwaka tare da shi, to ya yanka, shikenan ba matsala. Allah ya ce wala tahliqu ru'usakum, kada ku aske kawunanku hatta yabluga al-hadiyu mahilla, har sai wannan hadaya ta ku ta isa inda za a je a yanka. Wurin yanka a ce ta iso, a ce kun mallaka, kun tanada, kuna da shi. Faman kana minkum maridan, idan wani ya kasance a cikin ku ya samu rashin lafiya, aw bihi azam min ra'sihi, ko ya zamana a kansa akwai ciwo akan, to fa fidyatun min siyamin, wannan to sai ya zamana cewar yayi fansa da yin azumi, aw sadaqatin, ko ya ba da sadaka, aw nusuk, ko kuma yanka. Ma'ana wannan shi ake kira fidiya. Akwai hadaya, akwai fidiya. Hadaya ita ce wadda dabbar da za ka yanka cikamakin wannan ayyuka naka na aikin haji. Akwai fidiya, ita ce dokokin da aka ɗora wa mai harami idan ka shiga wannan mayafayyar, amma sai ka keta alfarmar wannan haramin, ka ɗan yi laifuffuka, ka cire gashi gane, ko ka cire wata fata a jikinka da gangan ka yage, ko farcen ka ka ɗaye ko ka yanke. To saboda haka sai a ma ladabi, to sai ka fanshi wannan aikin naka, to beli ne. Don haka sai ka zo sai ka samu wata dabba sai ka yanka. Idan ba wannan ba, to za ka yi azumi, za ka yi azumi. In kai wannan azumin, to ka fanshi wannan aikin naka. Ko ku sadaka wanda za a samu sa'i guda uku, za a rabar da su ga mutum shida, za a ba su rabi-rabi kenan. To wannan shine zai zamanto makwafi ko kuma ainihin fansarka na abin da ya zama na cewar ka aikata.
Akan wancan dalili. Fa iza amintum, ce idan kun samu nutsuwa, kuka samu nutsuwa daga babu batun rashin lafiya, babu batun maganar ko tsarewa ko batan dabba ko wani dai dalili. To fa iza amintum, menene gaban ma?
فمن تمتع.
Faman tamatta bil umrati ila alhaji, idan kun samu wannan nutsuwa da kwanciyar hankali da yin tamattu'i ko kuma yin umara zuwa ga haji, to fa mastaysara min alhadi, abin da ya sawwaka a gare ku nan ku yanka. Yanzu ka je ka yi aikin hajjin kalami lafiya, ba matsala. To don haka abin da Allah ya sare maka ya hore maka na dabban nan da ake yankawa, to sai ka yanka. Fa mastaysara min alhadi, abin da yake na hadaya to yanka. To amma fa man lam yaji, wanda bai samu ba babu, fasiyamu thalathati ayyam, don haka sai yayi azumin kwana 3 fil hajji, a lokacin aikin hajji, a ranakun aikin hajji, to sai yayi wannan azumi guda 3. Wa sab'atun idza raja'tu, sannan ƙwaya 7 kuma in ya dawo gida. 3 zai fara yin sa a can tunda bai yanka ba. A aikin hajjin da yake da yanka, to mutum ya yanka. Idan ka rasa yanda za ka yi ka yankan, ko baka da abin da za ka yi yankan, ko wani dalili da ya hana ka yanka, to sai ka yi azumi guda 10. Amma 3 a can za ka yi. Shinkafa kaza ta tsaya kenan sai dare ko? Saboda haka sai ka haƙura, sai ka yi azuminka guda 3 a can, sannan ka shirya in ka dawo gida sai ka yi guda 7. To wannan shine makwafi ko abin nan kwatankwacin abin da ka rasa na yanka ɗin nan, na abin yanka da baka samu ba. Wasu suna zuwa suna da wadatar ma, suna da kuɗin, amma sai makale kuɗinsa. Wallahi kai yankan ya fi alheri malam. Amma sai ya ce shi ba zai ba da kuɗinsa a yanka ba, gare ya makale ya yi azumin. Shi ne zai azumin guda 3 a can, kuma ya da nan ya yi 7. To wani kuma sai ga ya yi sakaci ma, bai samu yayin ba, ko in ya zo nan ya shiga wasu abubuwan, don haka daga nan kuma sai ya wazar da azumin, sai ya zama na kun ga ya yi 2-0 kenan, babu wancan yankan, babu kuma azumin. Kun ga ku ai da sauran magana kenan a aikin haji ko? Yawwa. To saboda haka duk wanda bai samu ba sai azumin kwana 3 a ranakun aikin haji, cikin haji, da kuma 7 idan ya da gida. Tilka asharatun kamila, Allah ya ce waɗannan ba su ne 10 cikakku kenan. Kun ga azumi guda 10. Zalika liman lam yakun ahlu hadir al-masjid al-haram. Shi wancan hukunci ma da ake magana ga wanda iyalansa ba a can suke zaune ba, ma'ana ba su je zama can ba, ba 'yan Makka ba ne. Kaga kamar mai tafiya kenan ya je ya dawo. To ya zama da cewar iyalansa ba can ba ne, iyalansa suna Najeriya. To wannan guda 7 sai ya dawo gida. To sai Allah ya ce wattaqullah, lalle ku ji tsoron Allah, ayi wa'lamu, ku sani cewa annallaha shadidul iqab, Allah mai tsananin hukuba ne. Dan haka idan kuka yi ba daidai ba, kuka yi abin da kuke so, ba ku bi takawa ba, ba ku misaltu da umarnin da Allah yake bayarwa ba, ba ku riƙe wannan abin da shari'a yake magana ba, ba kuma kyamaci ko kun guji abin da yake na cewa na hani ne wanda yake abin tsoro da bai dace ba, wanda zai wa shari'a karan tsaye ko alkafara, to lalle fa Allah mai tsananin hukuba ne. Da haka kun yi ba daidai ba, to Allah zai muku hukuba, Allah zai muku hukunci. Da haka ko me za mu yi na shari'a, mu yi tsakaninmu da Allah, mu kyautata niyya, a samu wannan ikhlasi. Idan ka samu ikhlasi, ka sa Allah a ranka, kai saboda Allah, to Allah zai baka lada. Kuma ka fi zama ma lafiya ba, saboda kai aikin da zai karbu. Kar kai aikin da yake sunansa aikin baban giwa, wai aikin banza. In kai aikin ba a karɓa ba, mai amfanin aikin? Kai waɗanda fa suke yin aikin ma kyakkyawan aikin sun yi yanda ya kamata, to sai sun bi da roƙon Allah, Allah ka karɓa mana. Mun sha magana nan cewa ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai azumin sun yi sun gama, amma kuma sai sun ba azumin a wata 6 suna roƙon Allah, Allah ka sa an karɓa, Allah karɓa mana, Allah karɓa mana. Kai ku kai ka gama ranar ƙarshe ko kuma yana billahi lazi ko ma ba a ga watan ba, ni wallahi na daina, saboda bai da tsoron Allah. Ina takawa? Ba ra haka aka dinga wannan abun nan. Kun san 30 aka yi, To akwai waɗanda suka ajiye tun 29 saboda su sun rawa sun ce wallahi ko ba a gani ba su wallahi ba su, saboda sun gaji. An tambayi wani makanike ne, ni na gefe ina jin su, na ce kai wallahi azumin da ni na gaji wallahi, na rantse da Allah daga gobe in dai ma ba a gani ba wallahi ba zai. Na ce ya ka ah to ai na ga nama ka gani. To dole mar wa'azi ke baka tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Gaji gaji ya ce ai ba shi kadai ba ne, ya ce suna da yawa. To kaga mutuwa yawa wai kakaci da haka zai shiga innar dudu, to za a ruɗe shi ce ba kyau, ga yanda tsarin abun yake, ga yanda tsarin abun yake. Allah ya sauke. Da haka mu ji tsoron Allah, mu kuma kiyaye mu yi abin da ya cancanta da abin da ya dace. Allah zai taimake mu cikin yardar Allah. To ana nuna mun cewa lokaci ya cin mana. Ina ga za mu tsaya dan abin da ya rage a ciki na bayanin da ya zo kan wannan aya. To insha Allah tunda batun aikin hajjin ba karewa ya ba, to goben Allah ya yarda sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda na fara daidai da ce ne daga Allah, ina roƙon Allah ya ba mu lada. Wannan kuma ne kuskure, ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala Allah ya mana afuwa, Allah ya mana rangwame, Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi, damuwoyin mu Allah ya maganta mana, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحمد المنان بديع السماوات والأرض يا ذو الجلال والإكرام. اللهم صل وسلم عليه وبارك وأكرم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.